Ga lalatacce ba ma na kware ba. Shi kenan Bello Yabo ya yi ƙarya, to Bello Yabo ya yi ƙarya, a zo a kashe shi. Ku ce ya zo da bindiga ya halbe ni, na yi mai ƙarya. Tunda yanzu maganar ɗan ta'adda ta fi ta Bello Yabo mai wa'azi. Allah ya kai mu ga wannan lokaci. Dama ba yana cikin ashratu sa'a ba. A wulakan a ƙaryata masu gaskiya, a gaskanta masu ƙarya. To ka diba mutum individual, civilian ya fito da tuwahin soja. Me yayi? Eh? A'a, tuwahin soja, sannan da bindigogin da ba wanda ya kamata ya mallake su illa gwamnati. Kuma gashi, kuma da hannun gwamnati an kai wannan majigin. Yanzu shi wancan ɗan ta'adda da ya kashe mutane ba su da iyaka, ya kwashi mata, ya gallaza musu, ya gallaza ma maza, ya gallaza ma mata, ya ci mutuncin jama'a, ya yi mi yayi, yau duk gara shi ga gwamnatin Najeriya da Bello Yabo. Abinda ake so a nuna kenan, gara shi da gara shi mun hiso ne bisa ga Bello Yabo. To don Allah a zo Bello Yabon da ba a so a kai, shege ya bari ni kai gobe. Wanda duk ya bari ni kai gobe asibi, Allah shi ɗebe ma uba ne albarka. A zo yau cikin dare a kashe ni. Kuma ya kata annan ba. Amma dai na ce kun yi ƙarya, kun ci amana, kun yi munafukan Allah kuke. Wannan duk abin da za ku yi ya rage naku. Mun faɗi wannan kuma za mu ci gaba da faɗi. Ko ba ya kata annan ba? To ka gani. An iza 'yan jarida, an zo an yi, ashe ana kaiwa inda yake. Ashe an san inda yake ko ba a sani ba? To mi tsayar jami'an tsaro? Ai da kilar da su 'yan ta'adda, ni da kilar da su 'yan ta'adda. To, gwamnati ta da kilar to ga ɗan ta'adda. Ɗan ta'adda hira ya kamata a yi da shi ko a ɗaukar mai mataki? Mataki ya kamata a ɗaukar mai ɗan ta'adda. Amma wa zai ɗauka tun da babu gwamnati? Iyakan gwamnati, ƙarfin gwamnatin Najeriya ga su Bello Yabo. Su da an karama. To duk wanda ya ba mu dare, Allah shi ɗebe mai albarka. Zo ga mu a kashe. Komi dai suka sai su yi. To haka wannan shegantaka ce, kuma wannan tonon asiri ne kun kawa kanku. Shi wanda aka cewa ba a san inda yake ba, shi an san inda yake. Ɗan ta'adda na izza. Ya yi kaza, 'yan sanda sun yi musu ba daidai ba, an yi 'yan alƙalai sun yi musu, sarakuna sun yi musu ba daidai. To shi kenan, to 'yan alƙali ya yi muku shari'a in daka nushi ka sa a taya iskan makawaya waɗanda ba sun hawa ba sun sauka ba a kashe su. Dalili ne, wani addini ya ce haka nan? Musulunci ya laifin wani na shafi.